Ni na san wacce ta gaya a duk same Kaduna, duk same Kaduna, jiya da daddare tana gaya min, tana kuka, ranta kamar zai fita. Ya je ya yi aure, ya kulla aure, bata san yana da aure ba, matarsa bata san yana da aure ba. Abin tsoron shine har da iyayensa, uwarsa tana ciki, ta san maganar nan, da ƴan uwansa duk sun sani. Ya je kulla aure, kulla aure 10 months, har wannan ta zo ta yi ciki, wancan bata sani ba. Ran da uwar gidansa ta san wannan din tana da ciki, haka ta tattara kayanta, ta tattara kayanta, uwar gidan sai ta tafi, ta ce ba za ta iya zama da shi ba. To ranan ne ukuban wannan ya fara, ita kuma ranar ne ukuban ta ya fara. Ku duba ku gani, shi ne fa mai laifi, ya tafi ya je nemi aure a ɓoye, bai gaya ma uwar gidan ba, amaryar ma bata san yana da aure ba. Amma at the end of the day, bayan wancan ta fita, sai ya ce laifinta ne, laifinta ne, saboda haka ta shiga uku da shi. Ya dinga gana mata azaba da bala'i, yana gana mata azaba har yau azaba. Ta ce min babanta ya rasu, mamanta ta rasu. Ta ce a gidan riko aka riƙe ta. Ta ce in ta ce auren nan ma ya mutu yanzu, bayan ƴaƴa huɗu ina za ta je? Ta ce zai iya zama shekara 1, shekara 2 babu jima'i, babu mu'amala tsakanin su da ita. Ya zo ya dawo ya zage ta a gaban yara. Ta ce har mai gadi yana iya zaginta a gaban mai gadi, ya wulaƙanta ta. Tana wani irin kuka daga zuciyarta. To malam, mu ji tsoron Allah, ko in ce malamai mu ji tsoron Allah, ko kuma in ce mazaje mu ji tsoron Allah. Irin wannan ne. Ta ce an kawo mata wani yaro, yaron da aka kawo mata yaro ne da aka bata riko, wani yaro ne da mamarsa ta rasu, ina jin baban dan uwan miji ne aka kawo mata. Tana riƙe da wannan yaron, kullum sai ya tambaye shi menene take masa a gida, menene kaza. Yaron ya faɗa, ai ce ya tsane ta domin baban shi ma ya tsane ta, saboda haka suna Allah yana gaya wa mai almajiri, ana Allah Allah ne auren ta ya mutu ma ta tafi kaza kaza. Ta zo ta ji shi ya dinga tsara wa yaro, zai zo ya ga ya faɗa magana, har ya zo yana tutture mata kai a gaban yaro, yana wulaƙanta ta. Wannan kai tarbiyya ka ba wa yaron nan? Kai tarbiyya ka ba wa yaron nan? Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan matar ka ce, suturar ka ce, rufin asirin ka ne, amma ka bata amana, ta yi ƙoƙarin ke maka amana, amma ka dawo kuma kana tozarta ta a gaban yaro. Wannan kenan. Wannan kuma ita bata taba haihuwa ba, an bata yara guda uku tana riƙewa, ƴaƴa guda uku tana riƙewa. Ana nan, ana nan, kawai sai ya zo, in ya zo yana wani gari, idan ya zo zai ɗebi wankin yaran ya kai ma mai wanki ya wanke. Yaron shi yake ɗeba ruwa dan lalacewa ma irin na uban, sai ya ɗebi ruwa a bokiti, ruwan wanka, ya kai wa yaro shekara 13, 14, ya kai masa gidan wanka ya wanka. Shi ɗan gata. Ya ce ma in ta yi magana yaron ya yi kaza, ya kaza, wannan tarbiyyar bai dace ba. Sai ya ce mata saboda ke baki aihu ba ne, baki san darajar haihuwa ba, da kin san darajar haihuwa. Dan Allah masu kallo na da sauraro na, mu ji tsoron Allah, da wanda muke wannan zauren tare, mu ji tsoron Allah. An taɓa tarbiyyar ɗa ya zama nagartacce a irin wannan tarbiyyar? To wayannan wanda aka ba su riko kenan. Wannan ƴaƴa ne wanda suka haifa da kansu kuma suka haifa, baki saki taɓa yaro ba. Sai ya zo ya gaya miki a'a, shi ba a taɓa masa yaro, yaro ba za a ce bai daidai ba. Yara za su sata a cikin gidan iyayensu su ɗauka, in an gama sai su ce na uban ne. Ai na wane ba naki ba ne, in sun sata menene? Muna ganin kamar duniya ta faɗa wani abu, ko kuma ce Hausa sun faɗa wani abu: ka so ɗanka duniya ta ƙi shi, ka ki ɗanka duniya ta so shi. Abin da ake nufi shine sai mun rufe ido za mu iya ba 'ya'yan nan tarbiyya. Yau cikin wannan yara su je su yi sata, su tafi su yi shaye-shaye, yara ƙanana. Of recent ni na san yaron da aka kama shi a hotel, shekararsa 17, da 'yan mata guda biyu, ya saci kuɗin ubansa in dollars, ya zo hotel, ya zo ya kwana, yana zaune. Ɗaya daga cikin yaron da ba a ce mishi bari ya bari, komi yake, baban ya ɗebi kuɗi ya bashi su tafi abin da suka ga dama su je su. Yaushe a tarbiyya da irin namu na musulunci da Afirka, ina ne za mu riƙe yara babu tarbiyya a ciki? Su waye za su riƙe mana society? Gashi nan mun zo mun dawo saboda kuɗin banza da muke ɗibawa mu bawa yaran mu su yi ta abin da suka ga dama a society. Yau mun zo muna kuka, yaran mu shaye-shaye, yaran mu sace-sace, yaran mu sara suka, yaran mu shan hard drugs da abubuwa. Mu ɗebi yara babu tarbiyya mu kai su Turai, ba su san komai, sai a ce a tura kuɗi, a tura kuɗi, a ta tura kuɗi. Wani irin quality karatu za su yi? Wani irin quality karatu za su yi? Tsakani da Allah, muna nan muna bibiya irin wannan. To wannan shine tarewa a gindin bokon da ake faɗa. Duk yanda kai, idan mutum ya kauce hanyar Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi za mu wahala. Idan muka koma tarbiyyar irin na da, tarbiyya irin na sanin darajar ɗa namiji, tarbiyya irin na sanin darajar ƴa mace da ƴaƴanmu da al'umma gaba ɗaya, mu sani cewa muna koyi ne da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ba haka ya karantar da mu ba. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa yara yadda ake cin abinci da hannun dama, ya koyar da yadda ake shiga bayan gida, ya koyar da mutum yadda zai dogara da shi a wurin cin abincin ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yaro ya ci abinci a gaban wani, ana monitoring yadda yake cin abinci, yake cin abinci. To idan har Annabi zai mana haka, me yasa za mu koya wa ƴaƴanmu lalacewa? Muna buƙatar ƴaƴan nan dole yadda kai wa ɗanka tarbiyya a Haka ɗan zai goya ka gobe kai ma, domin kai ma kana buƙatar taimako, mu ma muna buƙatar taimako. Yadda muka goya su, idan an tsufa su ne za su tallafa wannan yaron. Amma mun koya ma yara, su ne za su tallafa iyaye. Mun koya wa yara wulaƙanta maƙota, wulaƙanta masu aiki, wulaƙanta 'yan makaranta, wulaƙanta malamai. Wannan yasa yau in aka zo har malami idan ya sa hannu yadda ke yaro a makaranta, sai ka ga uba ko uwa a je a ɗauko ɗan sanda a kai wa malamin addini ko malamin boko, a kai musu a makaranta. Wannan shine tarbiyyar 'ya'yanmu yau, shine tarbiyyar 'ya'yanmu. To mun kashe kanmu, mu ne muka kashe kanmu da kanmu. Wallahi ba tarbiyya bace. Na faɗa, na sake na faɗa, sai mun koma irin tarbiyyar da muka saba. Ɗanku ɗana ne, ɗana ɗanku ne, ƴaƴana ƴaƴanku ne, ƴaƴanku ƴaƴana ne. Idan aka yaka suka san daraja da nagartan iyaye da nagartan manya, da ikon Allah za mu zauna cikin wannan al'umma lafiya, za mu kuma san inda muka dosa. Amma duba da yanayin da muke ciki yanzu, ƴaƴanmu suna zaune a ɗaki. Shi yasa na faɗa kullum muna da batch A parent, muna da batch B parent. Har za mu zauna a ɗaki, kina zaune, mai aiki tsohuwa da ita ta zo sai ya sha ya bari, ko a zuba a ƙasa, a zo a kwashe, "Je ki ɗauka baba, je ki ɗauka," ko kuma "Je ka ce wa mai gadin nan yayi kaza kaza." Ana wulaƙanta su, ana tozarta su saboda kawai sun zo aiki a gidanku. To mu sani cewa mu ko ba jima ko ba daɗe ba, waɗannan masu gadin su ma suna haifan 'ya'ya masu albarka. Idan Allah ya ga dama sai ya canjin da baka zata ba, da zata ba. Allah shi yake canza abubuwan da ya ga dama. Wallahi mu gane tarbiyyar mu, tarbiyyar mu tana da matsala ne, tana da matsala. Muna gani kamar soyayya muke gwada wa yaran mu, wallahi ba soyayya bace ba, mun gama kashe kanmu ne. A ce yau ƴaƴanmu maza ba za su iya wanke wanke ba, za su iya shara ba, amma muna son ƴaƴanmu mata su aure su kuma su je su kula da su a gida. Ɗa bai iya wanke kayansa ba, sai ya tara ɗaki a cikin ilimi, ya ci kwano, a ci abinci, ya ajiye kwano kwano har ya kai sati ya yi tsutsa yana zaune a wurin. Ana lallaɓa yara kamar a goya su a baya, saboda kawai ana gani kamar wannan tarbiyya ne, ana nuna wa mutane cewa sun yi daidai. To wallahi ba tarbiyya ba ne, kuma ba zai shigar da mu alkhairi ba. Wannan shine magana na gaskiya. Sannan mun yi magana cewa maganar mata sun yi magana kuma akan wata tambaya da suka yi akan 50-50 a gidan aure. 50-50, na yi magana akan 50-50 ko 70-50 ko 90-10. Eh, 90-10 ko 70-30 ko 50-50, eh, ko kuma 20-80, duk dai position din yana nan dai yanzu. Yawwa, ya kamata mu sani, ni na faɗa wani abu, situation of the country, yanda yanayi yake a ƙasa yanzu, mata dole su taimaka wa maza. Taimakon maza kuma da mata za su yi maza, maza su ji tsoron Allah. Problem din shine lokacin da maza suka samu, idan suka samu, abin da yake gaban su shine a ƙara aure. Abin da yake gaban mata, yake gaban maza shine a ƙara aure. Baya la'akari da cewa matar gidan zai iya ɗaukan ɗawainiyar mata ɗaya ma tukunna, ya kasa ɗaukan ɗawainiyar mata ɗaya, ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar yaransa ba ma tukunna, amma ya samu wasu kuɗi yana harin kuma ya auro wata mata ya kawo. Idan matan nan ta zo fa, ita ma harin da za a yi shine za ta aihu, aihuwa za ta yi. Muna ganewa? Idan ta zo, wannan matan ita ma ta zo ta aihu, haka za a ci gaba da kwamacala. Now wannan 50-50 da muke faɗa kullum, na faɗa, mace ki zauna ki nemi na kanki. Mata mu zauna mu nemi na kanmu, ko da a gida ne, ki nemi saƙa, ɗinki, magi, manja. Ni kulli yaumin ina faɗa, ko ba don mijinki zaki da ƴaƴanki ba, ki don ki sadaka, ke ma ki samu lada. Ana sadakatun jariya, ke ma ki kusa ki gina lahiranki wallahi kafin ki bar duniya. Ki gina lahiranki kafin ki bar duniya. Ba za ki gina lahiranki kuma da gulma ba, da rashin neman ilimi, da rashin taimakon al'umma. Ai Allah subhanahu wataala ya gaya mana, kuntum khayra ummatan ukhrijat lin-nas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne muka kasance mafi alkhairin mutane da aka cire su da alkhairin al'umma da aka cire daga cikin mutane, dan muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan shine. Idan har kika zo a wannan yanayi, mun samu Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, ta taimaki Annabi sallallahu alaihi da business ɗinta ta taimake shi. Idan aka zo, amma ban da wayo, maza yanzu ɗaukan ɗawainiyarsu wallahi ba sa iyawa kwata kwata. Maza yanzu an relying akan wannan abu. An sani idan baka da shi, mata tana da shi, ana zaman lafiya, kana mutunta ta, ka san darajar ta, ka san kimar ta, ka san martabar ta, za ta taimake ka. Amma ba wai ka mata kafafa ka mai da shi ya zama dole, compulsory ba. Wanda ya kamata maza su sani, ka mai da shi kuma. Wallahi, I'm sorry to say, mazan mu na yanzu sun iya kwaɗayi. Kwaɗayi ne yake kai su ya baro kwaɗayi. Wani namiji baya duba nagartar mace, kuɗin yake duba. Ko ubanta na da kuɗi, za a bashi gida, a bashi mota, a riƙa yawo da shi ƙasan waje, a yi nan da shi, sai ya bar matarsa, uwar ƴaƴansa bakwai, takwas, tara, 10, ya bar su, ya bar su, sai ya koma can ya je wa'annan ba abin da ya dame shi, ya zubar da su, ya wulaƙanta su. Idan Allah ya taimake ki, kina da sana'a, kin koya wa yaranki nagarta, kin koya, kin ba su ilimi, wata rana uban sai ya dawo gindin su, wallahi sai ya dawo gindin su, ya zo ya san cewa kin yi wa ƴaƴansa tarbiyya, ke kuma kin fita hakkin Allah.
Wannan shine gaskiyan al'amari. Amma dai ni ina faɗa kullum, ba daidai bane ki zauna ba kya yin komai, ki naɗa hannu ba kya yin komai saboda kawai baya bayarwa. Kwaɗayin kuma da maza suke yau shi yake kai su ya baro. Wani kuɗin ma ba jari kuɗi suke bi ba. Su je su bi. Ya zai zo ya ɗauki matarsa ta farko, maimakon ya gina matarsa ta farko, ko bata yi boko ba, ta tabbatar da ta yi islamiyya dai ta yi boko. Kar a batta babu ilimin addini, kar a batta babu ilimin addini. Kullum na faɗa, in na bokon ma bai yawa ba, a nema mata ilimin addini ta yi saboda samu gishirin rayuwa. Amma ba haka ba, zai rabu da ita, ya wulaƙanta ta, ya ce ba za ta yi komai. An jima in ya tashi aure, sai ya ɗauko mai digiri 3, sai ya ɗauko hafizan Qur'ani, sai ya kawo, ya zo yana ta ƙafafa, ai amarya ta kaza ne, ai amarya ta kaza ne, yana ta ɗaga ƙirji. Ya bar wannan ya wulaƙanta ta, yana abin da ya ga dama. To ka kashe kanka, ka ɗauki wuƙa ne ka daɓa wa kanka, ka yi wa kanka. Wannan shine magana da ya kamata mu mai da hankali, mu ji tsoron Allah.